العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1427 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 kenan ko? 11 ga watan 10, shekara ta 2006 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 88 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Yau za mu tashi farkon ta 89. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko yana cewa, shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka? Malamai sun ce wannan bai halatta ba. Za ka bashi zakka, amma ba za ka sharɗanta masa ba cewa ya biya ka bashin ka. Ya cancanta ne ya karɓi zakka. Yanzu kuma ya rage na idan ya karɓi zakkan nan, shin yana da abin da zai gudanar da kansa don ya biya ka bashi, ko zai ɗauki wani abu daga ciki, ko ma zai hana ka bashin ka sai nan gaba, don yana da wata matsalar da in ma ya baka kuɗinka sai ya sake cin wani bashin. Kai dai zaka bashi zakka tsakaninka da Allah ba tare da sharɗanta masa cewa lalle ya biya ka bashin ka ba. Dai idan kai haka, ka fitar da zakka don taimaka amfani, kuma ba a son mutum ya fitar da zakka a fikihance ta yi masa amfani. In ko ka fitar da ita amfani ya dawo gare ka, to zakkar ka ba ta yi ba. Da haka mutum yana bin ka bashi, mutum kana bin sa bashi ₦100,000, sai ka fitar da zakka 100,000 ka bashi kayansa, sai ya sa aljihu. In ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya ce ga 50,000, ka yi mun jinkirin 50,000. Wannan shine ya san yaya ne yake ciki a halin yanzu, amma ba daidai ba ne ba wato ka yi zamiya a cikin kuɗin zakka. Wanda ya ce yana son a faɗakar da 'yan uwa da suke zuwa a makare ranar Juma'a, amma sai mutum ya rinka ƙetare sahu har sai ya samu sahu na gaba ko na biyu ko na uku. Lallai kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗakar game da wannan, ya hana mutum ya rinka ƙetare 'yan uwansa don ya je sahun gaba a ranar Juma'a. Takhattir riqab kenan, wannan shine takhatti riqaban nas. Wata rana Annabi na cikin huɗuba, sai wani mutum ya shigo cikin masallaci, sai ya rinka ƙetare mutane yana son ya zauna a gaba. Sai manzo Allah ce, "Ijlis faqad azaita wa anaita." Zauna inda kake, ka zo a makare kuma kana cutar da bayin Allah. Ma'ana ya masa tsawa cewa ya zauna a wannan wajen, kare ƙara yau gaba. Wannan sai nuna munin abin cikin addinin Musulunci. Sai fa idan mutane sun saba su.